Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe sannan ka danna like domin ci gaba wannan channel ɗin. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allahu za mu yi magana kan wasu abubuwa guda huɗu wanda ya kamata mutum ya sani game da Android ɗin da take hannun shi, kamar yadda ka gani a title na wannan bidiyon. Abu na farko shine developer option. Developer option wani option ne da yake cikin setting wanda zai baka damar gudanar wasu abubuwa a cikin wayanka. Yanda ake cire shi kuma shine ka shiga setting. Wasu wayoyin ka shiga setting ba za ka ga option ba, amma da za ka ciro shi ka shiga about phone naka a nan, ka duba about phone, shiga about phone, akwai build number na wannan wayan, sai ka click nashi wajen five times har zai ce maka "You are now a developer." Okay, "You are now a developer." Ga shi rubuta mana "No need, you are already a developer." Ana yanzu kai ne developer wannan wayan, za ka fitar wasu abubuwa da sai ka yi back ka kuma naka, za ka ga wannan abu ya fito. Gashi nan developer option ya fito, ga kuma abubuwa da suke cikin shi da yawa. Sai kuma abu na biyu shine scale animation. Scale animation yana ne da yanayin speed na wayanka wajen fita da shiga wasu application da kuma yin wasu abubuwa akan wayan cikin sauri. Yana taimakawa a wajen ƙara sauri na abu. Shi kuma yanda ake duba shi ne shiga setting naka. Bayan ka shiga setting, sai ka zo ka duba a developer option da ka ciro ɗazu. System ɗinka, sai ka zo ka duba developer option, sai developer option, sai ka scrolling down, sai ka zo ka same su a down, down, down. On nashi, on nashi ba tukunna. Na Windows animation scale, transition animation scale, animation duration scale. Sai ka shiga, misali muka shiga Windows na, misali muka sashi a 1.5, shiga wannan 1.5, mu shiga animation duration ma 1.5. To yana da saurin wayanka yanzu ga shi shiga baya sauri, ya ɗan delay time. Sai ga sai ya ɗan ba da 5 second ɗin nan kafin shiga abu ya fita. Sai kuma developer, misali sai mu mai da shi 0.5, za ka ga ka ya ƙaru wajen fita da shige shige na wa'innan abubuwan. Yanzu ga shi nan animation shi 0.5, transition animation 5, animation 0.5. Back, shiga back, ka ga fi wancan ɗin sa. So saboda idan ka ma son delay ɗin ko kaɗan, za ka iya shiga sai dai ka mai da su off saboda saurin ya ƙaru ko da delay ɗin wannan 0.5 second ɗin. Sai ka ce off, nan ma shi ma off, nan sai window animation shi ma ka ce mar off. To bayan ka gaba ɗaya za ka ga wayanka za ta shiga wuri, za ta fita ba tare da wani abu. Yanzu misali ga shi nan system baya, back haka, shiga, za shiga maka abubuwa da wuri ba tare da wani matsala ba. Bayan wannan kuma abu na wato abu na uku, wato data saving. Data saving yana da matuƙar amfani a waya. Saboda idan kana buɗe data kana wani, to akwai waɗansu abubuwa da browser ka zai iya bijiro maka da shi, ya display maka wasu talle da baka so na advert. To duka idan kana amfani da data saving wa'innan abubuwa. Abu na farko sai ka je naka, ka zo ba setting, akwai inda suke sawa. Misali mu ce duba data saving a cikin setting, application and permission. Okay, sorry. Shiga nan network and internet ɗin nan, sai ka zo za ka samu akwai data usage a ciki, sai ka zo ka duba gashi nan data saving yana off, sai ka shiga, sai ka buɗe data saving ɗin. To duk wani application ɗin da yake downloading da kanshi ko automatic background application da zai yi updating kanshi, to zai hana shi wannan aikin sai ya tambaya. Sannan sai ka je ka duba akwai da yake wannan hali a cikin application ɗinka wanda yake automatic downloading da kanshi, to sai ka za ta baka duk loading application da ke cikin wayanka, za ta baka su nan ta gama loading, sai ka duba.
Bayan ka duba, za ka ga wanda yake oning ɗin, sannan sai ka rufe shi. Wannan application suna yawa ne, shi yasa bata yawa. Gashi yanzu ta buɗe mana. Sai mu zo mu duba, ya nuna mana kan gaba ɗaya wanda yake da wannan halayya. Sai mu bi cikin application ne, gashi nan Google Play, sai ka rufe shi. Kuma kana son ka yi amfani da shi, ka iya barin shi a matsayin on. Kamar bar shi on. Sai yo baya. Bayan wannan kuma data saving na ka shiga ka duba browser wanda yake amfani shi, duka suna da wannan abubuwa. Misali, sai mu duba Chrome browser mu. Bayan mun shiga, sai ka shiga setting na browser a dot guda ukun nan, sai ka fita setting baka ka saving zero, baya saving ɗin komai na yana saving, sorry, gashi data saving. To shi ma sai ka buɗe shi. To insha Allah ka wajen tsaye da datan ka daga reduction na data. Sai kuma abu na ƙarshe, wato abu na uku kenan, shine media force multi windows post, ma'ana ka yi amfani da window guda biyu a ma'ana kana wani aiki da wayarka a nan, sannan kuma za ka iya yin wani aiki da ita. Misali, mun shiga player, za mu iya muna wani abu, sannan kuma za ka iya kana WhatsApp ko wani abu na daban. Abin da za ka yi shi button naka, sai ka holding nashi, kar ka ɗaga hannu. Ga shi splitting screen ɗin gida biyu, ga can wancan a sama, ga kuma wani a ƙasa. Misali yanzu ga na saman nan, misali za mu amfani da na saman player, sai ka shiga da player ka misali, sai mu ce za mu playing wani abu haka.
Resort to that as
Sai ka back. Bayan ka yi back, ka zo ka duba a cikin setting ɗinka da ka developing na wannan developer ne inda zai maka wannan. Misali, idan yana rufe wannan abu, koma setting, ka shiga setting, about phone ɗin, ka zo da option, developer, sai ka duba ƙasa, akwai wannan size for multi window ƙasa. Idan yana off ne, sai ka on shi. Down, down, down this, down this, down this, force allow application make to. Yauwa, gashi nan force activities to be resizable ɗin nan. Ma'ana yanzu yana off, idan ka oning nashi, to ko da wayanka ba ta yi, sai wani lokacin ka nemi shi za ta ce ba za ta supporting ba, amma in ka zo ka oning nashi, to insha Allahu zai yi. Gashi nan force to be resizable ɗin nan shine make all activities resizable for multi windows regardless of manifest values, shine insha Allahu. Muna fata wannan da wayannan abubuwa guda huɗu insha Allah zai taimaka ga masu aiki da smart, wato wayar Android. Muna godiya da lokacin da muka samu na bidiyo, sannan muna ƙara roƙonku, idan baka yi subscribe na wannan channel ɗin ba, sai mana subscribe, ka danna mana like domin ci gaba, sannan kuma domin samun wasu da zaran an ɗora. Mun gode. Naku har kullum, Injiniya Abdulhamid Muhammad Gadam. Thank you.